An je aikin hajji ne a lokacin wannan sarki Hajjaj. To sai Abdullahi dan Umar ya matsa da wa'azi. Hajjaj kuma baya jin daɗin wa'azin, amma kuma ya kasa karo da Abdullahi saboda sahabi ne. To sai Abdullahi yana da wani ɗa wanda kanshi yana ja game da karatu, ɗan yana abin nan Salim. Sai ya je ya samu ainihin Hajjaj. Hajjaj yana wanka, sai yaron ya tsaya ya ce, "In kunta turidu sunna fakhruj, idan dai sunna kake nufi ka fito." Saboda hantsi ya yi, hantsi ya jawo hadisi daga Annabi. Shi sarki yana bayi, shi kuma yaron ya tsaya a ƙofar banɗaki ya ja mishi hadisi. Sarki, e, wanka ya isa, in sunna kake so ka fito, saboda in hantsi ya wuce kuma lokacin fita ya saba sunna. To da sarkin ya fito sai hankalin shi ya tashi, a'a, wannan dan tsigigin yaron shi ma ya iya ja mana hadisi a. Sai ya je ya samu uban, ka ji abin da ɗanka ya faɗi gaskiya ne? Sai ce gaskiya ne, haka Annabi ya faɗi. To sai ya ji haushi, wato ɗanka ya yi mini abu, ya ci min mutunci, wato mu ba mu san hadisi ba ko kome. Ya so ya samu dama ne da zai kama ɗan ya punishing nashi. To sai wannan abin ya ɓata Abdullahi da sai su ɓata Hajjaju rai, sai ya sa aka samu kibiya, kibiya, ku kiyaye, kibiya, arrow, sai aka sa mata guba, sai aka zo aka sa ta a ƙofar tantin Abdullahi dan Umar, yadda yana fito da kafar shi sai ya taka. Haka kuma abin ya faru, yana fito da kafar shi sai ya taka. Shikenan sai jini ya ci gaba da zuba. Za mu zo mu karanta hadisin a nan gaba insha Allah. Sai ainihin yake ce mishi, sai Hajjaji ya ji labari, abubuwa irin na sarakuna, sai kuma ya zo, algafata mala, ai ba mu san ai wallahi da mun gane wanda ya maka, wallahi tallahi da mun hukunta. Sai ya ce, ai kai kai mini. Ya ce, ya za ka ce? Ya ce kai kai, ba a ɗaukan makami a wannan garin a irin wannan lokacin, kabari aka ɗauki makami. Sai ɗan sakaya. To daga nan ne jini ya ci gaba da zuba har ya dawo ya rashin lafiya ya rasu. Shi yasa ka ji an ce ya rasu a Makka, a wurin aikin hajji ya rasu, bayan hajji afwan, a Makka. Wadufina bil Muhassabi, kuma aka binne shi a Muhassab. Ina ne Muhassab? Daidai wannan kwari, daidai inda giwayen nan aka tare su. To an gane? Eh, daidai kusan da wannan wuri. Sanata 73, shekara ta 73 bayan hijira, wa huwa Ibnu 84 sana, a lokacin shekarar shi 84. Allahu akbar. To a nan za mu kwana insha Allahu ta'ala. Ko da yake gashi ya ce wa Ikrimatu, shi kuma Ikrimatu da ya ruwaito hadisin daga gare shi, huwa Ikrimatu bin Khalid bin al-As, shine Ikrimatu dan Khalid dan As al-Makhzumi, dan kabilar Banu Makhzum, al-Qurashi, shi ma ba Quraishi ne. Kar ku damu sai ka ji an ce ba Quraishi, sai kuma ka ji an ce alkaza. Kamar mu ne a ce Bahaushe ba Katsine, Bahaushe ba Sakkwace, Bahaushe ba Zazzagi, Bahaushe, ko kun fahimta jama'a? Su ma haka Quraishawa, amma Banu Adi, Quraishawa ba Makhzumi, Quraishawa ba Hashimi, Quraishawa Banu Umayya, haka suke. Ina fatan kun gane. Mata ba'da Ata, ya rasu bayan Ata ya rasu. To in ka ji malamai suna faɗin wannan ko ba su kiyaye lokacin rasuwar shi ba ne. Ce bayan Ada'u ya rasu, Ada'u tabi'i ne, shi kuma Ikrimatu ya rasu. To sai malam ya ce wa mata Ata, shi kuwa Ata'u ya rasu ne sanata 15, shekara ta 15. To kaga tunda aka ce bayan shi kenan, mai yiwa shekara ta 16 ko ta 17 bayan Ata'u ne. Wa yuqalu 114, wasu kuma suka ce a shekara ta 114, wasu suka ce shekara ta 115, wasu suka ce shekara ta 114. Ko kun fahimta rasuwar Ada'u din? To Ada'u ya rasu shekara ta 114 ko 115 ko? Kun ga ba a tantance ba. Gashi a ƙasa sai ya ce fit Taqrib, amma a cikin Taqrib kuma Ibn Hajar sai ya ce mata sanata 107. Ada'u ya rasu shekara ta 107 ne. Wakila ba'da zalika, wasu kuma suka ce bayan haka. To me yasa malam yake kawo littafin Taqrib bayan ya kawo tattaunawar al-Imam al-Baghawi? Saboda littafin Taqrib, kamar yadda na faɗi, khulasa ce, tacewa ce ta bincike da malamai suka yi. Kamar an fi karkata zuwa ga abin da ya zo a cikin littafin Taqrib kenan. Wato shekara ta 107 Ada'u ya rasu. Sai Ibn Hajar ya ce ko da ike an ce bayan haka, to kenan sai ka ɗauko 14 ɗin ko 15 da Bagawi ya kawo. Asalin abin da yake faruwa irin wannan jama'a, ko dai gafala Ko kuma malami ya rasu a tsakiyar waɗanda ba su san darajar shi ba. Ɗalibai sai malamin su ya rasu, sai su gafala game da sanya tarihin, sai daga baya a yi ta kutantamar nawa ga wata na, ko kuma sanda ya rasu, ya rasu a tsakiyar mutanen da yake ilimi bai dame su ba. Sai daga baya ɗaliban ilimi su zo suna binciken ilimin wannan mutum, sai su gane, a wannan babban mai ilimi ne, ya mutu a tsakiyar mutanen da yake ba san ilimin shi ba. Yaushe ya rasu? Sai su ce, eh to, lokacin zaɓe. Yaushe aka yi zaɓe? Eh to, zaɓen nan dai an yi shi wajen watan azumi, ana tsakiyar ruwa. Ka san haka ake lissafi ko? Ba ku gani? Galibi waɗanda aka haife su a zamanin da ko iyayensu ba 'yan boko ba ne. In ka je ka tambayi babanka yanzu, wai baba, yaushe aka haife ni ne? Sai ce, eh, ka ga ranar da aka yi faɗan NEPU da NPC a garin nan, to ran nan aka haife ka. To yaushe ne aka yi faɗan NEPU da NPC? Ai an daɗe an yi da yawa a garin nan. Wanne? Ko kun fahimta jama'a? Ko kuma ya ce ran da sarauniyar Ingila ta zo, to ran nan aka haife ka. Da haka suke lissafi. Shi yasa sai dai in kai ka iya bin dukka, za ka iya gano yaushe ne gaskiyar abin. Amma kai ma kakka yanke, saboda kun ji irin yadda suke lissafin. Ko kun fahimta jama'a? Don haka Ata'u ya rasu ko dai hijira na da 107 ko 114 ko 115. To Ikrimatu ɗan Khalid ya rasu bayan shi. Shikenan kawai. Intahat fatwa ahli Makka ilaihi.